Ita ko tana gani ya za a yi tana da rai ta ga ɗanta yana wannan, gara ita ma ta tafi. Ita ba maganin tafiya za ta yi ba, za ta iya zuwa ta ɗauko shi. To shi ne abin da Annabi sassan ya ba misali, yana riƙe hannunmu kar mu kubce mu faɗa rami, mu kuma muna ɓamɓara hannun shi mu za mu shiga. To haka nan rayuwarmu yau, malamai su suke kan tudu suna kallon abubuwa suna ce mana kula da kaza. Su ku jama'an gari atifa ke ɗiban, ana zalunta mu, ana wuyan mai, gida ya wuya, aure ya ƙi samuwa, ba kuɗin aure, ko wata matsala dai an jibga mu shugaba. Don haka ku sake mu mu zage su mu huce mu ji daɗi, ku ƙyale mu mu yaƙe su, ku ƙyale mu mu kashe su mu ji daɗi. Wannan atifa ce kawai, fusga ne na ɗabi'ar rai, amma babu hankali a cikin hukunci. To shi ne matsalan da yake faruwa. To shi waɗannan duk sun tattafi, yara ne, dama an ce ko da sa a suna ba su daɗe da gama famfara ba ma, duk matasa ne, in sha wani abu ne da 20 duk sun tafi ISIS. Kwatsam Allah ya kawo mu a daidai gaban da wasu suke shirin tafiya. Dama wanda yake ɗan uwa da yake tare da su ya ta bugawa da shi, yana naɗa kaya yana shirin tafiya, kwatsam tsautsayi a ganin shi ya haɗa shi da wannan malamin. Yi mai wa'azi fa hanyar nan ba daidai ba ne. Ya ce duk sauran malaman garin ya buga da su ba su da hujja, don haka yana da imanin zai tafi hanyar gaskiya kenan. Wannan kaɗai ne ya ji ya buge shi da hujjojin da bai da amsa, don haka sai ya riƙa zuwa kullum. Wanda ya nuna su da gaske suke yi, zuciyarsu ta gaya musu zuwa daidai ne, zuwa imani ne, amma ba a samu masu magana a fannin ba. Kowa ya ja baki ya yi shiru yana tsoro. Ko ka ji tsoro ko baka ji tsoro ba, sai ka mutu ba, sai ka mutu. Don haka gara ka ba da gudunmawa mai kyau, in ka mutu ka bar tarihi mai kyau. Don haka a taƙaice dai in taƙaita mana, Allah ya ba shi nasara akan wannan yaron, ya fasa tafiya, ya je ya kwance kayan shi. Ran da zan dawo nan ina gaya muku fa duk wancan tafiyan, ba wannan tafiyan, wancan tafiya Ghana, ya zo ya same ni ya ce da Allah ga waya in taimaka mishi in yi ma matan shi magana, saboda wancan ra'ayin nashi na tafiya ISIS na a mutu ba shi kadai ba ne, da shi da matan shi duk ra'ayinsu, bal abokansu ma sun tafi suna can yanzu jiransu suke. Ya gaya min coordinator gefen Afirka daban, coordinator gefen kaza daban, garin da 'yan Afirka ake cewa su taru daban, ta ruwa suke bi a kai su wuri kaza. Ni ba ma riƙe sunan garuruwan ba ma. Wanda ya nuna sun yi zurfi, ya ce in suka buɗe website yau to kwana kaɗan ne za su sake buɗe wani, wato ma ba za su tsaya a kan website ɗaya ba. Na ce to ya kuke gaggane sake-saken? Ya ce lalibe lalibe suke su ta ganowa su, saboda manufansu kawai su baza saƙo a duniya, ba wai ka san adireshin website ɗin ba, saƙon ya je ma mutane kawai, saboda kar a gane su in sun tsaya da guda ɗaya, nan da nan sun canza sun sake baza. Don haka ita matar shi tana nan dai tana shirin fa sai fa an tafi. Wannan ya samu wahami ne ko ruɗani, in ya gama ruɗin shi ko malaman nan da suka zo suka gigita shi suka tafi, zai dawo. In ya dawo za su ci gaba da harkar shirye-shiryen tafiyarsu. Dan ya ce wanta ma ya riga ya tafi, wanta ma ya riga ya tafi, don haka jiran su ake. To kuma ba nesa ba, ɗan uwanmu ɗaya da yake nan tare da mu, shi ma ba ya tsinke ba ya tafi, amma Allah ya taimake shi kafin ya kai ga can. Haka nan dai da ƙwanƙwasa da ƙwanƙwasa Allah ya taimaka ya dawo. Kuma duka waɗannan sun faɗi wanda ya jefa su wannan hanyar, da kasukan da suka ji suka shiga wannan hanyar, kuma ciki har da wanda suke nan ƙasar tamu da sunan salafiya suke kira a kai.
Duk su suka jefa su wannan hanya. In za ka yi magana ka faɗi gaskiya kawai, kaji wannan ana haka ana hakan na wannan yaudara ne. Duk annabawa saƙonsu suke bayyanawa a titi, a tire, a fefe, kowa ya gani. Ga abin da muke cewa, su Lata ɗin nan da Uzza da Manatan nan ku ƙyale su, ba gaskiya ba ne. Ku kama Allah shi kaɗai a sama ba a ganin shi, ku yi imani da shi. Ɓaro-ɓaro kowa ya gane. Ba wai ya zo ya taya ban Lata a kaza, an ka zo ka ce Lata ba kai hikima ba. Ya za ka zo ka tuhumi Lata, Lata da yake da kima a wurin mutane? A'a, duk wanda aka ɗauki wani haddi aka miƙa mai wanda yake ya wuce iyakan shi, Musulunci ya baka dama ka sa mai birki, kai ka faɗa cewa baka tare da wannan. Allah ne yake sa albarka a kalma, ba mutane ba. In dai da ikhlasun niyya ne, komai a kwana a tashi abu za su tabbata, komai zai fito fili. Amma wannan hanya da ba ta sunna ba, dole ne kai inkarinta. Hanyar sunna ɗaya ce. Malaman sunna duk a duniya sun faɗi, sun rubuta. Me yasa mu a nan za mu zama muna munafincin sunna? A wannan fa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Insha Allah, ƙarshen bayani nan mala yake cewa wanda yake son aiki irin na mutane yana daga cikinsu shi ma. Fa in kana khairan falahu mithlu ajrihim, in yana alheri ne, in shi ma yana da ladan alheri. Kana son malamai na sunna salafawa a duniya, kai ma kana tare da su insha Allah. Ai wani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi haka, ya ce ai mutum na tare da wanda yake so ranar alkiyama. Yana ta kiran shi Muhammad, Muhammad. Ya jiyo me ke faruwa, aka ce kai wai hak ughdud sautak fa innaka inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wani irin mutum ne kai, dan ƙasa ƙasa da muryanka, gaban Annabi kake, ga Annabi ne. Sai ya ɗaga murya yana ce a mutum yana son mutane, in ya haɗu da su ba sai ka shi kwakwalwar shi ke. Annabi sai ya ce ƙyale shi, mutum na tare da wanda yake so ranar alkiyama. Muna son malaman sunna, alhamdulillah. Wasu mun gansu, wasu ba mu gansu ba, amma zuciyarmu na jin daɗi in an ambaci sunansu. Muna son su. Don haka muna sa ran ranar alkiyama Allah ya sa mu tare da su duk a cikin aljanna. Sannan muna ƙin mutanen fajirci. Ai shi ne mai Aƙidatu Tahawiyya ya rufe littafin shi da shi. Wannan usul ne da dole salafi ko Ahlus sunna ya tsaya kai. Ka ƙi ahlul fujuri da sabo, dole ne ka ƙi wannan. Wa in kana sharran falahu mithlu wazrihim, in sharri ne kai ma kana da kwatankwacin wazrihim, wato zunubin su, wa ithmihim da saban su, wal iyazu billah. Wa li hadha jaa fil ladhi yatamanna an yakuna mithla al alim, da wannan ne wanda ya gurin ya zamo malami kwatankwacin wani malami, alladhi yu'allimu an-nas al-khaira, wanda yake koyar da mutane alheri ko da yaushe. Ka Sheikhul Fauzan shekaran shi yau kusan 90, 80 da wani abu, amma kana ta koyar da mutane alheri har yau gashi nan ka tara ma masallaci kana ta koyar da mu, kana gurin irin wannan falala da lada. Anna lahu, shi ma mene, mithlu ajrihi, shi ma yana da kwatankwacin ladan shi. Ku duba yadda Allah yake kyautar lada. Wallazi yatamanna an yakuna mithl ghani, wanda yake so ya zamo kwatankwacin wani mawadaci mai dukiya, allazi yunfiqu malahu fi sabilillah, yana ce da dukiyar shi kullum fi sabilillah, ya ba da kuɗi a gina masallaci, a gina makarantu, a ɗauki nauyin malamai su je wa'azi, irin waɗannan. Sai ka zamo kana kishin haka. Yu'ta mithla ajrihi, shi ma za a bashi kwatankwacin ladan wannan mai kuɗi ɗin, ala hasbi niyyatihi, gwargwadon ƙarfin niyyan shi. Wa kadhalika al-aks, haka nan kishiyan al'amarin ma, alladhi yatamanna annahu yakunu mithla al-mujrim. Allah ya tsare. Shi wai so yake zamo kwatankwacin mujrimi. Akwai fa, akwai su. Mithlu ahlul ma'asi, kaman masu sabo, yakunu sharikan lahum fil ithm, shi ma yana tare da su a sabo. Aw yu'ayyidu ra'ayahum, ko yana ƙarfafa ra'ayinsu, wa yusawwibuhu, ko ya daidaita ra'ayin, huwa mithluhum, shi ma kwatankwacin su yake, walau lam yaf'al mithlu fi'lihim, ko da bai aikata mithlu fi'lihim, kwatankwacin aikin su ba. Mujarrada annahu sawwaba ra'ayahum, saboda kawai ya daidaita ya goyi bayan ra'ayinsu, wa malama ahum, ya karkatu tare da su.
Falyahzar al-insan, wajibi mutum ya kiyaye an yahlika, ya halaka, wa huwa la yadri, bai sani ba, bai kula ba, bai ankara ba, fi hazihi alfitan wa hazihi shurur, a waɗannan fitintunin da suke faruwa da wannan sharrace-sharracen. La ta takallam illa bi khairin wa illa faskut. Kar kai magana sai da alheri, in ba haka ba yi shiru. Kar ka je ka ce ka goyi bayan suwa ne, yi shiru kawai. In an zo maka yi shiru kawai, ka yi tsit. Insha Allah nan ne muka zo ƙarshe, nan za mu dakata. ‘Yan uwa mata, da Allah muna roƙo a riƙa ƙasa-ƙasa da murya, a riƙa ƙasa-ƙasa da murya, sannan a yi ƙoƙari a saurari karatu, a riƙa bin littafi. Insha Allah za a samu muku littafin zuwa rana ita yau. In kuma ba littafi, ku zo da alƙalami da littafi ku riƙa rubutu. Ku zo da bironku da ɗan exercise book, sai ku riƙa ɗan rubuta waɗansu muhimman abubuwa a ciki. Wannan fa'ida ce da za ku samu insha Allah ta taimake mu gaba ɗaya. To nan za mu dakata. A kira sallah ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tafaddal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am, akwai tambaya ko da guda ɗaya ko biyu sai mu dakata. Na'am.
Malam, dangane da bayanin da kuka yi akan yabo.
Na'am.
So malam, mutum na da'awa na salafiya. So amma yana son salafiya su yabe shi, yana son kuma hizbiya su yabe shi. To shin nake son bambance ya abin zai yi kuwa? Yana son nan a yaba mashi kuma yana son can a yaba mashi.
Tun Malam Aminu ya yi tambaya ne, na rasa mata inda zan bullo. Wato ya ce ne mutum yana da salafiya kuma yana son hizbiya ta yabe shi, salafiya ma ta yabe shi. Shi ne wato ana taro ne na maza da mata, an ce mata su nan, maza su nan. Shi kuma yana son ya kasance a nan, yana so ya kasance a can. Ya zai yi, Malam Aminu? Malam ya ce sai dai ya zaɓi ɗaya. Kaga abu ne a bayyane. Diddani la yajtami'ani ai. Kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa. Da ruwa da wuta wai sun haɗu a wuri ɗaya, ba zai yiwu ba ai. Ɗaya dole ya rinjayi ɗaya, ko wuta ta ƙona ruwan, ko ruwa ya kashe wuta. Amma kishiyoyi ba za su haɗu ba ai. To ba yadda za a yi da'awar sunna salafiyya ta haɗu da wata da'awa ta daban. Wannan sai in an wani abu na daban, ɗan tsaka-tsaki. To tsaka-tsaki ma wani abu ne daban. Amma sunnar salafiya a tsaye take. Waddu law tudhinu fayudhinun. Haka nan suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna so ya ɗanyo ƙasa,